Wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran har kullum yana ɗaukan sabon salo tare da ɗaukan zafi ta fuskoki da dama. A wannan mataki da ake na wannan yaƙi, wanda yaƙin ya cika kusan sati 4 kenan da ɓarkewa, wato ƙasar Amurka ta fito da wani ƙudiri ko wani shiri na neman sulhu tare da kawo ƙarshen wannan yaƙi, har ma ta bujiro da wasu manufofi guda 15 ko kuma wasu buƙatu guda 15 wanda ƙasar Amurka take buƙatar ƙasar Iran ta amince da su domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai ƙasar Iran a ɓangaren ta tana musanta cewar ita tana neman sulhu. Ƙasar Iran ɗin ta fito ƙarara cewar ita a wannan mataki da ake ciki ba ta buƙatar sulhu, kuma tana matakin da wannan yaƙi bata gaji da shi ba, tana buƙatar a ci gaba domin ta nuna duniya a ƙarfinta, kuma ta nuna ƙasar Amurka iyakarta, sannan kuma ta ƙara nuna duniya cewar matuƙar aka ƙara takalarta da rigima a gaba, to lallai abin da za ta yi sai ya fi haka. Saboda haka ƙasar Iran ɗin a yaushe tun daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau tana ta musanta cewar ita ba ta shiga wata tattaunawa ta neman sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka ba. Saboda haka a fashin bakin namu na yau za mu yi duba akan wannan batu na yadda ƙasar Iran ɗin take musanta cewar ita a wannan gabar ba ta neman sulhu da Amurka, kuma bata shirya yin sulhu ba. To me hakan yake nufi a tsarin siyasar duniya? Saboda haka da farko sai mu fara duba me yasa Iran ke musanta cewa tana tattaunawa sulhu da Amurka, duk da rahotanni da ke nuna akwai irin wannan tattaunawa amma a ɓoye. To da farko, wannan matsayi da ƙasar Iran ta ɗauka na nuna wa duniya cewar ita bata shirya yin sulhu da Amurka a wannan yaƙi ba yana da alaƙa da dabarun siyasa na kare martabar ƙasa, abin da ake kira da sovereignty a ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa na international relations. Haka kuma ƙasar Iran ɗin tana ƙoƙarin gujewa matsin lamba daga waje, tana kuma wato yin salo na wato nuna rashin gajiyawa domin ta tsoratar da abokan rigimar ta Amurka da ƙasar Isra'ila. Don haka ministan harkokin wajen ƙasar Iran ma, Abbas Araghchi, ya bayyana cewa babu wata tattaunawa kai tsaye da ƙasarsa ta Iran take da Amurka, duk da cewa ana isar da wasu saƙonni ta hannun masu shiga tsakani kamar ƙasar Pakistan da ƙasar Turkiya. Saboda haka wannan ya nuna cewa Iran na ƙoƙarin sarrafa yadda duniya za ta fahimci matsayinta da darajarta da ƙarfinta. Don haka idan muka dubi fannin ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa na international relations a mahangar gada gatar realism, za mu ga cewar masana irin su Hans Morgenthau sun wato yi hasashe ko sun bayyana cewar ƙasashe suna fifita muradinsu na ƙasa fiye da gaskiya ko bayyana komai a fili. Wato idan ƙasa ta fuskanci akwai wani muradinta ko wata manufarta da take son ta cimma, to takan ɓoye wata gaskiya ko wani lamari ba tare da ta bayyana shi ba, domin idan ta bayyana shi zai kawo mata naƙasu akan muradanta ko wato manufofinta. Saboda haka Iran za ta iya na iya yin wannan tattaunawa a ɓoye domin samun wato kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakaninta da Amurka, amma kuma a fili ta musanta hakan domin kada ta nuna rauni a idon jama'arta da kuma idon duniya baki ɗaya. Don haka ne ma a tarihi ai irin wannan lamari ya faru cikin shekara ta 2013 da shekara ta 2015, lokacin da ake tattaunawar yarjejeniyar nukiliya tsakanin Amurka da ƙasar Iran, inda aka yi tattaunawa a ɓoye kafin a cimma yarjejeniya cikin shekara ta 2015 a zamanin shugaban Amurka Barack Obama, wanda a wannan lokaci ƙasar Amurka ta yadda za ta janye wasu takunkumai na tattalin arziki da na siyasa da ta ɗora a ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangaren za ta rage wato yadda take samar da sinadarin uranium da kuma yadda take samar da shirinta na nukiliya. So da haka wannan ya nuna cewa dabara ce da Iran ta saba amfani da ita tun a baya, kuma hakan yana yi mata amfani har zuwa yanzu. Sai kuma mu duba mu ga waɗanne muhimman sharuɗa ne Amurkan ta gabatar ga Iran, kuma me yasa suke da matuƙar muhimmanci ga tsaron duniya? Me yasa Amurka ta bujiro da waɗannan muhimman ƙudure-ƙudure ko buƙatun ta 15 da take son Iran ta yadda da su kafin a kawo ƙarshen wannan rigima? To Amurka na buƙatar Iran da farko ta ɗauki alkawarin daina ƙoƙarin mallakar makaman nukiliya.
Duk da cewa Iran ta sha musanta hakan tun farkon zarge-zargen da aka fare mata a shekara ta 2000. Haka kuma Amurka na son Iran ta rushe wasu cibiyoyin nukiliyar ta tare da miƙa sinadaran wato da take haɗa wannan nukiliyar na uranium ga hukumar International Atomic Energy Agency, wato hukumar sa ido da ɓangaren samar da wato makamin nukiliya. Wannan yana da muhimmanci saboda tsoron yaduwar makaman nukiliya a yankin Gabas Tsakiya. Sai dai amma masu bibiyar al'amuran yau da kullum da kuma masu masana masu matsakaitar ra'ayi da ra'ayin adalci suna ganin cewar ƙasar Iran ba ita ce ƙasa da ta fara mallakan wannan makami ba ko take shirin mallaka. Amurkan ita kanta da Isra'ila sun mallaki wannan makami. To me yasa su ba za su fito da nasu su lalata shi ko su batar da shi ba domin a samu daidaito a duniya? Me yasa suka damu sai ƙasar Iran ta wato kawar da makamanta ko shirinta na samar da nukiliya? To masana da yawa sun riga sun faɗa, kamar yadda tsoro ya bayyana a zukatan Amurka da Isra'ila, cewar matuƙar ƙasar Iran ta mallaki wannan makami, to bukatun Amurka da bukatun Isra'ila da muradansu ba za su ci gaba da samuwa ba a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ƙasar Iran za ta zama wani zakaran gwajin dafi wadda za ta yi fito na fito da su a wato ikon da suke da shi kuma suke son ci gaba da yi a yankin Gabas ta Tsakiya. So da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma akwai wasu zarge-zarge da Amurka take yi wanda ba masu da tushe, tana wato ɗora ƙasar Iran ne, abin da ake nufi da kamar tana a ƙasar Iran sharri domin ta wato fake da wannan dalili ta wato kai wa Iran hari ko ta kuntata Iran. Don haka idan muka duba tarihi, zargin makaman nukiliya da Amurka ta shayi ya taka rawar gani wajen fara yaƙin ƙasar Iraki cikin shekara ta 2003 a zamanin shugaban Amurka George Bush, duk da cewa daga baya an gano cewa babu irin waɗannan makamai. Amurka ta fake da wannan ƙaryar da ta yi ne domin ta kai farmaki ta kawar da wato Saddam Hussein daga mulkinsa na shugabancin ƙasar Iraki. So da haka wannan yasa wasu masana ke ganin cewa Amurka na iya sake maimaita irin wannan kuskure a rikicin Iran, ko kuma tana wato da gangan tana so ta maimaita irin kuskuren da ta yi a ƙasar Iraki. Sannan kuma sai mu duba mu ga ta yaya ƙasar Iran ta mayar da martani ta hanyar gabatar da nata sharuɗan, kuma me wannan ke nuna a fagen diflomasiya da tsaron duniya. Wato bayan Amurka ta gabatar da kudure-kudurenta na bukatu 15 da take so Iran ta yarda da su, to ita ma Iran ta bijirar da wato kudure-kudurenta, ko da yake ƙasar Iran dama ta daɗe da bayyana kudure-kudurenta. Ƙudurinta na farko shine cewar dole a yi rubutu a yarjejeniya cewar ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila ba za su ƙara kai mata hari ba. Dole su girmama ƙimarta, dole su girmama ikonta na ƙasa da ake kira da sovereignty. Babu dalili da Amurka da Isra'ila za su dinga keta alfarmar ƙasar Iran kuma suna karya dokokin duniya. Ƙasar Iran ta fito ta faɗi wannan. Na biyu, ƙasar Iran ta nuna cewar dole a biya ta diya na wato laifuffuka ko kuma harin da aka kai mata wanda ya sanadiyar wato rushe mata kadarori da dama, da kuma wato yadda harin Amurka da Isra'ila ya janyo sanadiyar rasuwar jagoran koli na shugabancin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei. Sannan kuma ƙasar Iran ta buƙaci cewar dole a bata iko na wato kula da shige da fice na wato manyan jiragen ruwa masu dakon man fetur da iskar gas da suke bi ko suke wucewa ta mashigar ruwa ta Hormuz. Haka kuma ƙasar Iran ta buƙaci dole ne wato a daina farmakar ƙawayenta, musamman ƙungiyoyi irin su Hezbollah da Houthi a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma Iran ta buƙaci dole ne a ɗage mata takunkuman da aka ɗora mata wato a da, ko kuma wanda aka ɗora mata wanda har yanzu yake ci gaba da bawa tattalin arzikin ƙasar Iran ɗin matsala sosai sakamakon takunkuman da Amurka da ƙawayenta na ƙasashen Turai suka ɗora ƙasar Iran ɗin. Ita kuma Iran ɗin ta sha alwashin za ta yadda a zo a tattauna batun nukiliya, kuma za ta iya rage wani abu daga ciki na yadda take samar da shirinta na nukiliya, kamar yadda Ake buƙata. So da haka wannan su ne ƙudure-ƙuduren a ƙasar Iran. Kuma wato wannan ya nuna cewar ƙasar Iran ta fito da wasu ƙudure-ƙuduren muhimmai wanda idan an tabbatar mata da su, to kuma ikonta zai samu, kuma za ta ƙara murmurewa tare da samun ƙarfin faɗa a ji da ƙarfinta kamar yadda take da shi a baya. To kuma sai mu ga wato dangane da waɗannan batu na ƙuduri ko kuma buƙatun Amurka na yin sulhu da buƙatun Iran na yin sulhu, shin akwai yiwuwar kawo ƙarshen wannan yaƙi nan kusa idan aka duba halin da ake ciki da kuma tarihin irin waɗannan rikice-rikice? To a halin yanzu dai akwai ƙoƙarin sulhu ta hannun jami'an Amurka kamar yadda aka faɗa. Kuma har yanzu dai jami'an Amurka, wakilan dai su ne Jared Kushner, wanda ya kasance sirikin shugaba Trump, da kuma Steve Witkoff, ɗan aiki na musamman na Amurka akan batun da ya shafi yankin Gabas ta Tsakiya. A ɓangaren Iran kuma akwai wato manyan jami'anta na diflomasiya bisa jagorancin ministan harkokin wajenta, wato Abbas Araghchi. Ita kuma ƙasar Pakistan tana wato tsakiya, wato tana tsakiya. To amma kuma ƙasar Pakistan, kamar yadda ta nuna, tana son ta shiga tsakani a sulhu. Kuma a yanzu ƙasar Amurka ta bijirar da wato ko ta gabatar da waɗannan ƙudure-ƙudure nata ko buƙatunta na yin sulhu ga hannun Pakistan, inda Pakistan ɗin ta gabatar da su ga Iran. Ita ma ƙasar Iran ta gabatar da ƙudure-ƙudurenta, ko da yake tuntuni ƙasar Iran ta riga ta faɗa, duniya ta san buƙatunta a kan neman sulhu da ƙasar Amurka take ganin lokaci yayi. Sai dai babban tarnaƙin da ake ƙara samu shine shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu baya buƙatar ko baya ƙaunar ganin an yi sulhu, wannan yaƙi ya ƙare. Saboda haka ya nuna rashin sha'awar tsagaita wuta a wannan lokaci. Kuma dama da yawa masana, musamman kuma manyan jami'ai na gwamnatin Amurka, sun yi zargin cewar dama wannan yaƙi ba yaƙi ne na ƙasar Amurka ba, yaƙi ne na ƙasar Isra'ila, yaƙi ne wanda wato Isra'ila ta janyo shi kuma take son a yi shi saboda wato ta cimma wasu muradanta, ko da Amurka za ta samu ta asara. Saboda haka wannan dalili yana ganin yana nuna cewar akwai yanayin tarnaki akan wannan wato yiwuwar samun tsagaita wuta ko yiwuwar samun wato sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Mu sake dubawa, na farko dai ƙudure-ƙuduren Amurka, kamar yadda muka yi fashin bakin mu a jiya, wato ƙudure-ƙudure ne manya-manya na san kai, wanda Amurka burinta shine ta cire wa ƙasar Iran fuka-fukan tashi, ta ga ta durƙusar da ƙasar Iran, musamman ta ɓangaren ƙarfin faɗa aji na abin da ya shafi ƙarfin soja da ƙarfin makamai. Saboda haka ƙasar Amurka tana son ta da ƙasar Iran kyanwan lami ba wadda ba za ta iya yin komai ba. Tana son ta durƙusar da ƙasar Iran ta hanyar faɗa aji da ƙarfin wato izzar yaƙi da makamai. Ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangaren buƙatunta sun zama madaidaita, ko da yake akwai buƙatun da ta bujiro da su wanda zai wahala ƙasar Amurka ta yadda da su, amma wasu daga cikin buƙatunta, maganar gaskiya, buƙatu ne wanda kowace ƙasa tana da su, kuma kowace ƙasa da yawa, har ita kanta Amurkan ta riga ta cimma waɗannan matakai kuma tana jin daɗin. Saboda haka ƙasar Iran, idan aka yarda da wannan buƙatun nata, za ta cimma wani mataki ne wanda ƙasashe da dama dama suna da wannan tsari. Saboda haka to amma a mataki na uku, idan muka duba rashin amincewar shugaban ko firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, wannan yana nuni da cewar wato akwai matsala. Benjamin Netanyahu zai yi iyayensu wajen ganin ba a samu sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran ba, saboda a gurinsa samun sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran wato babbar matsala ce ga ƙasarsa ta Isra'ila. To wannan shine tarnaki da yake gaban wannan sulhu. Sai dai amma idan aka kai zuciya nesa, waɗannan ƙasashe suka sassauta matsayinsu, kuma shugaban Amurka Donald Trump ya kau da kai daga zigar da wato Prime Minister Isra'ila yake masa, to da yiwuwar ya yadda ya aje girman kai da ɗagawa da ƙarfin wato izzarsa, ya sauko kuma a samu daidaito. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga wani tasiri wannan rikici ke da shi ga tattalin arzikin duniya, musamman ta fuskar makamashin man fetur da iskar gas. Har kullum kamar yadda muke ta jaddadawa a duk fashin bakin da muke, cewar wannan yaƙi.
Ya shafi tattalin arzikin duniya kuma yana ci gaba da ba tattalin arzikin duniya matsala, musamman ta fuskar makamashi da iskar gas. To idan muka duba za mu ga rikicin ya haifar da tashin hankali tare da takaita shige da fice na wato manyan wato jiragen ruwa masu dakon man fetur da iskar gas a mashigar ruwa ta Hormuz, wadda kuma wannan mashiga tana da muhimmanci ga jigilar man fetur da iskar gas. Har ma masana sun nuna cewar kaso 20 na man fetur ɗin duniya ta wannan mashiga yake wucewa. So da haka duk wani tangarɗa a wannan mashiga yana iya haifar da tashin farashin man fetur a duniya, wanda hakan ke shafar tattalin arzikin ƙasashe da dama a duniya kamar yadda muka faɗa. Kuma idan muka duba tarihi za mu ga yaƙi yakan janyo matsaloli dama irin wannan, musamman idan yaƙin ana yin sa a yanki ne da ya shafi wata mashiga ta shige da ficen hada-hadar kasuwancin duniya wadda duniya ta dogara da wannan mashiga, kamar mashigar ruwa ta Hormuz, to ko kuma wani guri wanda yake duniya ta dogara da shi domin samun wani tagomashi. Misali, a tarihi irin wannan lamari ya faru a rikicin man fetur na shekara ta 1973, lokacin da ƙasashen Larabawa suka rage, daga ƙarshe kuma suka daina fitar da man fetur da iskar gas, tare da daina siyar da man fetur da iskar gas ga Amurka da ƙasashen Turawa, wanda hakan ya jawo hauhawar farashi da koma bayan tattalin arziki a duniya a wannan shekara ta 1973. Kuma ana kiran wannan abun da ya faru da oil embargo ko kuma oil crisis of 1973. Saboda haka wannan rikici ba wai na siyasa ne kawai ba, har ma yana da tasiri kai tsaye ga rayuwar yau da kullum ta al'ummar duniya, musamman a fannoni kamar wato a musamman a fannin makamashin man fetur da iskar gas, wanda harkokin sufuri da masana'antu da farashin kayayyaki ya dogara da su. Domin masana sun yi bayani cewar idan man fetur da iskar gas suka ɗaga, suka yi tashin goron zabi kamar yadda yanzu suka yi, cewar wato gangar man fetur ta haura dala 110 a duniya. So da haka hakan yana janyo hauhawar farashi na man fetur a duniya da iskar gas. Saboda haka harkokin sufuri na ababen hawa kamar mota, babur, jirgin sama, jirgin ƙasa yakan ragu kuma yakan samu naƙasu kamar yadda aka gani yanzu. Domin muka ɗauka yanzu ko a ƙasar mu ta Najeriya a yanzu ana sayar da wato litan man fetur kusan naira 1,300. Ta tashi daga naira 850, 900 zuwa 1,300, wanda hakan kuma yakan shafi farashin kayayyaki wato na masarufi na buƙatun yau da kullum na al'umma. Haka wannan matsala tana shafar masana'antu, domin da yawa daga cikin masana'antu, wato kamfaninnika, sun dogara da man fetur da iskar gas domin samar da kayayyakin masarufi irin su shinkafa, taliya, wato tumatiri da sauransu, da irin su omo da ake amfani da shi, da ire-iren abubuwa na amfanin yau da kullum a gidajen al'umma da ake kira da kayan masarufi. To kamfani ne yake samar da shi. So da haka idan kamfani zai sha man fetur ko iskar gas da tsada, dole zai cire tsadan nan ta farashin da zai wa kayansa. Hakan zai tashi farashin kayayyaki, wanda hakan kuma zai taɓa rayuwar al'umma matuƙa da gaske kamar yadda ake gani a yanzu. Saboda haka wannan yaƙi yana da matuƙar tasiri ga duniya baki ɗaya.